Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ƙarfe 12:30 aka ɗaura auren Safina Khalid da Jabir. Ɗaurin auren da ya samu halartar dubban mutane daga sassan duniya daban-daban. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Haba Jabir, duka nawa kake da zaka yarda da auren mace da larura a jikinta? Mom ta faɗa a harzuƙe, bata fuska ya sosai yana faɗin, "Mom, na ce ki taimaka min ne? Ni ne fa na ce na yarda, kuma ni zan mata komai. Zain, me damuwarki a kai?" Kwantar da murya ta sanin halin ɗan nata ta ce, "Amma son, yadda Dad ɗinka yin bayani ba za ka iya ba." "Look Mom, baki san soyayya ba ne, ko ba auren soyayya kuka da Dad ba. I can do anything akan Peanut, kar ku samun ciwon kai please. Ni dai ki sake ta idan ke kika aura min ita," ya faɗa tare da miƙewa ya shige ɗaki ya bar ta zaune. Bin sa tana faɗin, "Ya haƙuri son, wallahi na yarda, ka zo ka zauna ka ci abinci." "Ba zan ci ba," ya faɗa kai tsaye. Sa'an Fati kam haɗaɗɗen biki suka shirya na gani na faɗa. Duk family da abokan arziki an haɗu, sai raha ake. Ina ce ta kalli Anti Fati tana faɗin, "Fatima, ni kam ina ɗiyar taki take? Tunda na zo ban ganta ba." Murmushi ce tana faɗin, "Safina amarya, kin gani ma inna tun jiya nake kiran wayarta a kashe, amma bara na kira Maryam, na san suna tare." Cikin jin daɗi ina ce, "Kira min yar kusuwa, kunya ta hana ta shigowa." Dariya Anti Fati ta tana kiran namban Maryam. Ringing ɗaya ta ɗauka tare da sallama. A handsfree ta saka tana faɗin, "Maryam, ina kika kai min ɗiyata? Duk ya banganta ba." A raunana ta ce, "Muna gidan Granny, Anti Fati, ba ta jin daɗi ne. Abba bai miki bayani ba?" Dafa ƙirji ta tana faɗin, "Subhanallahi, me ya same ta?" Za ta magana, Anti Fati ta ce, "Ina zuwa Maryam, ga abbanta nan naji ya shigo, bara na je na same shi." Ta katse kiran ta nufi gurin Abba a ruɗe, a tare suka shiga part ɗin shi. Ka zama bai bata sha gaban shi, idan ta cike da hawaye tana faɗin, "Alhaji, me ke samun ɗiyata? Dan Allah ka faɗa min me ke faruwa da Safina. Tun jiya ban ganta ba, yanzu kuma na kira Maryam ta ce ba ta lafiya. Me ke faruwa ne?" Rufe ido yana kallonta, duk ta burkice jin cewa Safina ba ta lafiya. Tausayinta ya kama shi sosai. A hankali ya zauna da ita gefen gadon shi, sannan ya zauna yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Fatima, insha Allahu za ta samu sauƙi. Matsalar ku ce ta mata, to sai ta zo mata da wani irin yanayi. Ni kaina hankalina ya tashi, saboda haka ma yasa ko asibitin nan ban kai ta ba. Zuwa Monday idan abin bai tsaya ba sai na fito da ita Indiya, za ta samu kulawa sosai." Cikin kuka ta ce, "Me abin mata Alhaji? Dan Allah kai min bayani sosai." Cikin nutsuwa ya mata bayanin jinin da ke fita daga Safina da irin yanayin da ya zo mata har sai da ya kai aya, sannan ya ja numfashi. Lokaci guda idanuwan shi suka canza ya ce, "Fatima, irin yanayin da Aisha ta shiga shine Safina ta shiga. Na shiga uku. Yanzu abin da ya samu Aisha shi ke shirin samun Safina ta. Wayyo Allah na, wannan wace iriyar rayuwa ce muke ciki? Ya Allah, ka tausaya mana ka ba ɗiyata lafiya. Wallahi ita ce haske na." Ta ƙarashe magana cikin kuka sosai. Ganin ta fi shi shiga tashin hankali ya sa shi lallashin tashi zuciya, ya fara lallashinta tare da bata haƙuri ta ɗauki ƙaddara. Da ƙyar ya samu ta shiru, sannan ta miƙe tana faɗin, "Ya Allah ka ɗauke wa ɗiyata wannan ciwon, ka dawo da shi kaina. Kal Fatima, ki daina wannan addu'an mana, ki yi addu'a Allah ya yaye mata ita ma." "Ya zan yi Alhaji? Wallahi da Safina ta zauna da wannan ciwon ƙara ni na zauna da shi. Dan Allah kai min izini na je na gano ɗiyata yanzu. Wallahi ba zan iya ƙara minti 10 ba tare da na ganta ba." Limshe ido yayi tare da gaɗa mata kai a hankali, yana sakar mata wani irin kallo. Kalamanta sun tabbatar mishi da Fati na san ɗiyar shi har ga Allah. Wani girma na musamman ya ƙara mata a zuciyar shi. Ɗakinta ta shiga ta iske Anti Zobi na tattara kayan da 'yan biki suka zubar. Anti Zobi ta kalle ta tana faɗin, "Ke kuma daga ina? Idan ki yayi ja kamar an miki duka." Taɓa baki ta tana faɗin, "Wannan shegiyar yarinya ce abbanta yake faɗa min ba ta lafiya. Shi na saka mishi kukan farin ciki dan ban yi asarar kuɗi na ba." Shi kuma sai ya shiga sosai yana wani jin daɗi, ina son ɗiyar shi.
Dariya ta sake tana faɗin, "Amma baki da dama, wata kukan farin ciki ke baki asarar kuɗin ki ba ko? To zubi na baƙin ciki zan yi." Harara ta saka mata tana faɗin, "Da ban ci ubanki ba. Yanzu ankon ya sani ko?" Ta a baki ta ce, "Ya ce min an faɗa mishi, Jebi ɗin ya dage sai an ɗaura auren, ya yarda. Kin ga bara na je na ganin shegiyar, dan na ce mishi yanzu zan je." Dariya ta sake tana faɗin, "Allah ya ƙara zafin ciwo." Da amin ta amsa ta fita tana dariyar mugunta. A falo ta iska Granny zaune tana shan kunun tsamiya, da alama daga makwabta aka kawo mata shi. Har ƙasa ta duka ta gaida ita tare da zama ƙasan kafet tana kallon ƙasa. Wulaƙantaccen kallon Granny ta watsa mata tana faɗin, "Su Fatima ne? Halar kun ji labarin Safina ba ta lafiya." Ta faɗi maganar da zance biyu, a hankali ta ja majina tana share hawayen da suka zubo mata. Ta ce, "Eh wallahi Hajiya, yanzu ma abban take faɗa min shine na zauna ganta." Ita kam kukan ma dariya ya bata, ta saki dariya irin ta manya tare da yaɓa tana faɗin, "Ikon Allah, har da kuka Fatima?" Salon kukan ta canja tana faɗin, "Ba dole ba in yi kuka Hajiya, ki duba fa yarinyar nan sai da aurenta ya zo a ce jini ya ɓalle mata kuma na cuta, haba dan Allah, ai abin da tausayi." Yar siririyar dariya ta saki tana faɗin, "To fa ki shiga suna daga ciki." Miƙewa ta da sauri ta faɗa ɗakin tana goge hawaye. Safina na jingina jikin gado, Maryam na mata firar kaɗan kaɗan suna dariya. Shigowar Antifati ta ɓatar da duk wani annuri da ke fuskar Safina. Kallo ɗaya ta mata ta mayar da idonta ta limshe tare da zame hannuwanta daga na Maryam. "Subhanallahi, Safina, garin ya haka ta faru? Kuma fi sabilillahi baki kira ni kin faɗa min ba tsawon wannan kwanakin?" Cewar Anti Fati tare da zama gefen gadon. Ko ƙala bata ce mata ba. Sai ma kwantar da kanta da ta yi jikin gado tana ƙoƙarin janye ƙafarta da ke kusa da Anti Fati. Safina ta kira sunanta tare da kai hannu ta riƙo hannunta, ta sauri ta buɗe idon tana watsa mata harara. "Kar ki kuskura ki wasan taɓa ni wallahi." Kwantar da murya ce, "Safina, me ya zafi? Duba fa ki ga duba ki fa na zo yi. Wallahi tunda na ji baki lafiya hankali na ya tashi." Rufe ido tana faɗin, "Anti Fati kenan. Ki bar duk wannan wasan naki. Wallahi irin abin da ya samu mamina shi ya same ni. Idan har ciwon mamina ko ne sila, to na waye sila? Please, kawai ki tashi ki bar min gida tun kafin na miki abin da baki tunani ba. Ki saurare ni mana. I say get out, ko baki da kai ne?" Ta faɗa a tsawance, jiki babu ƙwari ta tashi ta fita tana waigenta. Maryam da ke zaune gefe ta kalli Safina tana faɗin, "Amma baki kyauta ba." Shiru ta mata ba tare da ta ce komai ba. "Wai Fadila, waye kike kira tun ɗazu haka sai uban tsaki kike mana?" Cewar Hajiyarsu da ke zaune tana yankan kumba. Ta a baki ta kuma tare da sakin ƙaramin tsaki tana yatsuna fuskan. "Abdulmalik ne wallahi, tunda nake bai taɓa ɗaga kirana ba, sai dai na tura mishi text shi ma baya reply. Amma ke sakara ce, kafara can dalla, ni ba da nan ba shi ɗin banza ya halan min da ƴar jikata." Ta faɗa tare da miƙa mata hannu. "Hajiya, me zaki da nan ba shi?" Ta faɗa da alamun mamaki. "Ke dai ki bani mana, ba na ce ba, sannan ki kwantar da hankalinki. Abdulmalik kamar kin samu ne, shi ɗin banza." "A Hajiya, ki daina ce mishi haka." Ta faɗa tana tura baki, riƙe baki Hajiyar tai tana mata wani irin kallon. Tana faɗin, "Ki daina mishi irin wannan because I love him." "Lallai Fadila," cewar Hajiya tare da miƙewa ta bar falon. Fitowa ta kuma rataye da galanta, da gani ka san tsufa ya yi gardama gurin. "Hajiya, sai ina kuma?" Cewar Fadila ta fita da kallon mamaki. Harara ta sakar mata tana faɗin, "Gurin tsalle za ni na kai mishi wannan lambar tun kafin ki fara duka idan an zage shi." "Ban gane ba Hajiyar mu." Gaba tai tana faɗin, "In na dawo kin gane." Ƙarfe 10:15 ya iso Katsina, kasancewa tun da safe ya iso, gaban shi ke masifar faɗuwa. Banda addu'a babu abin da ke fita daga bakin shi. Da ƙyar ya je gida, a bakin zarar ya iske Inna Sawu tana neman ɗan aike, saboda duk suna nan sun tafi makaranta. Karɓan aikin yayi ya sawo mata, sannan ya dawo suka gaisa sama sama, yana tambaya ta duka yaran na lafiya. Ta amsa da lafiya ƙalau. Kaɗan kaɗan suka taɓa hira, duk hankalin shi baya jikin shi. Sai yake ya kira ko Maryam ce ya ji yadda suke, amma ya kasa ya ɗauki wayar da niyyar ya kira su ya fi sau biyar, amma ya kasa. Sassanyar ajiyar zuciya ya saki lokacin da yake miƙewa, kawai ya yanke ya je ya gaido Alhaji, ƙila ya samu sauƙin raɗaɗin da ke zuciyar shi. A falo ya samu Anti Fati zaune tana breakfast, har ƙasa ya duka ya gaishe ta, sannan ya tambaye ta ko Alhaji na nan. Hankalinta ta maido kan ta ce, "Yana wanka Abdulmalik, ka jira shi, dama ina son mai magana da kai." Kanshi na ƙasa ya ce, "Ina sauraron ki Anti Fati."
Yawa Abdulmalik, dama ɗiyata Fadila ce ta dame ni, tana son ka, kuma ka ƙi kula ta, ko ta kira ka ba ka ɗauka, sai na ce ta bari na maka magana na ji. Ita ta ce miki da bakinta tana so na? Ya faɗa tare da ɗagowa yana kallon ta. Ita da kanta mana Abdulmalik, kuma wallahi ɗiyata ba mummuna ba ce. Idan kana so ma bari na kira ta yanzu, sai ta zaka ganta. Dan ta ce mun baka san ta ba. Murmushi ya mai fitar da sauti yana faɗin, "I'm sorry to say, ba zan iya soyayya da mace da ta zubar da kunyarta ta 'ya'ya mata ba da Allah ya mata, ta ce tana son namiji." Shigowar Alhaji ce ta katse maganar, ya miƙe da sauri yana mishi farka da fitowa. Ka zama bai nufi hanyar fita yana faɗin, "Yawa Abdulmalik, za ka kai ni tun da ga ka ka zo, wallahi tun ɗazu Jabir ke min waya, dan shaf na manta jirgin maraice za su bi, na ɗauka ne sai dare." Bin bayan shi yana faɗin, "To Alhaji." A zahirin yin sunan Jebi da yi a bakin Alhaji ya saka gaban shi mummunar faɗuwa. Take a mace ya fita da motar suka ɗau hanyar fita unguwar. Murya Alhaji ya ji yana faɗin, "Dutsen Safe za mu je mu ɗauko Safina Abdulmalik, sai mu same su baki round ɗin ɗan dogaro Kano za mu je." Safina ya faɗa a ran shi. Kai haƙuri ya je na kallon Alhaji a rauna ne ya ce, "Wata Safina Alhaji? Ba ta yi aure ba ma? Me ya kai ta Dutsen Safe ko a can aka aje ta?" "Ta yi aure mana Abdulmaliku, ba ta lafiya ne. Shine za mu kai su Kano, ita da mijin nata za su tafi Indiya a duba ta." Limshe ido ya hawa yana bin kumatun shi, ya riga da ya yi failing. Da yake Alhajin abu yake sam bai kula da halin da Abdulmalik ɗin yake ciki ba. Kofar gidan ya yi fakin kafin ya zagaya buɗewa Alhaji, har ya riga ya fito ya shige yana faɗin, "Shiga Abdulmaliku." Girgiza kai a hankali kamar Alhajin na kallon shi, sannan ya kwantar da kanshi jikin gaban motar. Yana numfashi a hankali. Muryar Girani da ya ji ta sa shi nemo nutsuwar shi. Ya ɗaga da kanshi yana yaƙe. Maryam da ya hanga ya sa shi juya musu baya da sauri. Dan ya tabbatar tana tare da Safina, kuma baya cin zai ci gaba da rayuwa inda yana kallonta. "Dole ka juya mana tunda baka da gaskiya," cewar Granny da ke ƙoƙarin shimfiɗa katuwar leda a bayan motar. A hankali ya je yana yaƙe tare da mai da kanshi ƙasa, don har ga Allah baya jin zai iya kallon Safina a yanzu. Da ya tabbata ta mishi nisa. "Ba haka fa ne Granny, tafiya ta kama ni," ya faɗa da murmushin yaƙe a fuskar shi. Zuciyar shi ke neman rusa mishi duk wani plan na karya kalle ta, sam ya kasa jurewa. A hankali ya fara bin ƙafafun mutanen da ke tsaye gurin har ya sauke bisa kafar da ya tabbatar ta Safina ce. Sai da ya limshe idonsa sannan ya fara kallon ta tun daga ƙasa har ya kai ga ƙugunta. Ta razanan nan kalle ya ƙarasa kallon fuskarta. Limshe idon shi ‘yar ƙalle da ke maƙale ta faɗo, mai da idon shi ya ƙasan ƙugunta domin ya tabbatar da abin da ya gani. Tabbas idan idanuwan shi ba gizo suke mishi ba, Oratoluwa ya hango a bayan ƙugunta. Sannan ga uban kalar da zanin ya sake daga sama. A razana ya ƙarasa yana kallon ta. "What happened, madam?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. Shiru ta yi masa tare da janye hannunta daga jikin Maryam. Ta shiga bayan motar. Da ita da Abba ne a baya, sai Maryam da ta zauna gaba. Bakin fitar gari suka haɗu da family ɗin Jebi da suka yi mishi rakiya, wanda har mom ɗin shi a ciki. Bayan sun gama gaisa, Maryam ta koma baya, Jebi ɗin ya zauna gaba tare da jiya yana kallon Safina. Ba wata kunya ya kashe mata ido yana faɗin, "Baby na, ya dai? Will be okay, kin ji? Ko da mun je zaki enjoy life ɗina. Better than na garin nan, kin ji ko?" Limshe ido ta yi tare da kwantar da kanta a kafaɗar Abba, ba tare da ta ce mishi komai ba. Kallon Maryam ya ce, "Sister, ya jikin baby?" Ita kam kunya ma ya bata. Gaban Abba zai dinga kira musu wani baby. Dan murmushi ta saki tana kallon Safina. Sannan ta ce, "She is okay," ya faɗa tare da cewa ya fito da wayar yana latsawa. Malik kam da ƙyar ya iya controlling kanshi, babyn da Jebi ya faɗa ya hargitsa mishi ƙwaƙwalwa. Masallacin Kanki a zuhar ta yi musu. Abba ya ce su tsaya su sallah tukunna. Duk suka fito sai Safina da ke zaune ita kaɗai ta kwantar da kanta baya. Har Abdulmalik ya gama alwala amma bai ga ta fito ba. Ruwa ya ɗiba a buta ya matsa tare da buɗe bayan mota. "Madam, ki fito ki yi sallah." Wani irin kallo ta watsa mishi tare da mai da idonta ta rufe. Ajiyar zuciya ya saki a bayyane don ko hararin batun abin so ce. Sannan ya ce, "Sorry madam, na fahimci matsalar ki, amma ki yi tunanin abin da ke jikinki ba normal bane, na ciwo ne, kuma Allah bai yafa sallah ba ga mai irin wannan ciwon ba, in dai ta tabbata ba normal bane ba. Ki yi ƙoƙari ki yi sallah tunda tana kanki, ko baki yanzu ba sai ki rama ta." Dan buɗe ido ta tana kallon shi. Idan bata manta ba, malamai sun faɗi an ɗauki sallah ne ga mutum da ke jinin al'ada, ba wai jinin cuta ba. Idan har jinin ya zama na cuta, To duk lokacin sallah za ta yi tsarki ne sannan ta yi sallarta. "Thank you," ta ce, "idan mun isa inda za mu zan yi, Malik," ta faɗa a hankali. Murmushi ya sannan ya miƙe ya koma ya sallar. Lokacin duk sun gama suna addu'o'i ne. Sai da ya gama tashi sannan ya dawo suka ci gaba da tafiya. Kusan ƙarfe 3 suka isa airport ɗin. Ɗan restaurant ɗin da ke gefe suka zauna, amma banda Safina da ke zaune ta ƙi fitowa. Jebi ya kira shi, "Kai, zo nan." Ko nuna ya ji alamun kiran bai yi ba, har sai da Abba ya ce, "Abdulmalik, zo mana." Sannan ya matso tare da dukar da kai gaban Abba. "Ka zauna ka ci abinci mana, ka je ka tsaya gefe," ya faɗa tare da nuna mishi kujerar da ke gefen shi. Ta da kai yana faɗi, "No Abba, na ƙoshi, sai dai wanda za a miƙa wa madam, na ga bata fito ba." Kallon motar Abba ya tare da juyar da kai ina kallon Malik ɗin, sannan ce, "Ba za ta ci ba Abdulmalik, tunda za mu fito na tambaye ta me take so, ta ce min ta ƙoshi. Abba, to ko cake ne na kai mata?" ya faɗa a hankali. Ɗan murmushi Abba ya sannan ya ce, "To Abdulmalik, ka shiga ciki ka ɗauko mata ka kai mata idan za ta ci." Jebi ya sanar faɗin, "Abba, ƙyale shi, ba wani cake ɗin da za ta ci yanzu. Maybe ta ci Jabir, ka san tana da kusanci da shi sosai, ya fi kowa sanin abin da za ta buƙata. Je ka Abdulmalik ka zaɓar mata, sai ka kai mata, kaga idan za ta ci," cewar Abba da murmushi shimfiɗa a fuskar shi. Cake ya ɗaukar mata da fresh milk, sannan ya nufi motar da addu'ar kar ta yarfa shi, don ya fi kowa sani yarfin madam. Buɗe motar ya shiga sosai, sannan ya miƙa mata cake ɗin yana faɗin, "Madam, ga cake." Ɗan murmushi ta saki sannan ta buɗe idonta tana kallon cake ɗin. Karɓa ta tana, "Thanks." Sannan ta ajiye bayan mota ta lamshe ido. "Please madam, ki ci yanzu dan Allah," ya faɗa kasan maƙoshi. "Na ƙoshi Malik," ta faɗa a taƙaice. "Don girman Allah madam, ba dan na isa ba." Bai rufe baki ba ta ɗauko cake ɗin tare da buɗewa. Ta kai bakinta tana kallon shi ta ƙasa-ƙasa. Tunda ta fara ci ka fita da ido yana jefa mata wani irin sayayyen kallo, har sai da ta ci rabi sannan ta ɗago tana kallon shi. First time kenan da ta ji kunyar shi a rayuwarta. Sauran mai da kanta ta ƙasa tare da juya ta kalli window. A wahalce ya ce, "Sorry." Ba tare da ta jiyo ba ta ce ba ta fresh milk ɗin. Da sauri ya buɗe mata murfin fresh milk ɗin tare da miƙa mata. Idanuwanta cike da hawaye. Ta juyo tana kallon shi. Bai ɗauke nashi ba, sai ma kallon da yake sake mata. Muryar Jebi ya na faɗin, "Kai, me haka? Why are you sitting here? Come on, dalla fito malam. Baka san matar aure ba ce? Za ka sa ta a gaba da wannan shegen kallo? Baby, what happened?" Sauran jayar da kanta ta yi ba tare da ta amsa musu ba. Tana cin lokacin da Malik ɗin ya bar motar, sai dai ƙamshin shi da ibar mata. Ritsa ido ta yi gam tana fitar da ƙwalla. Tabbas tana son Jebi, amma ta tabbata tana jin Abdulmalik a ranta. Idan haka ne, tana ƙaunar Malik ɗin ne tana son Jabir. Ganin Maryam sun taso ya tabbatar mata da tafiya za su yi. Shigowa Maryam tai tare da sauƙi glass ɗin motar ta miƙa mata zani ta canza, sannan ta kamo hannunta suka fito tare. Da sauri Jebi ya karɓi hannunta tare da rungumo ta jikin shi. Juyowa ta tana neman Malik, amma duk ɗayan babu shi, sai ƙamshin turaren shi da ya cika musu gurin. Hawaye suka tara mata ido, ta daga kai a sanyaye tana kallon Jebi, shi ma ɗin ita yake kallo. Cikin salo ya kashe mata ido tare da kanne guda ɗaya. Murmushi ta ɗanyi, sannan ta jiya tana kallon Abba da ke gefenta. Shi ma ita yake kallon, idon shi cike da ƙwalla. Sai Maryam da ke kallon ƙasa, ko ba a faɗa mata ba ta san kuka take. Idanuwanta suka ciko da ƙwalla. "Abba," ta faɗa haɗe da ɓata baki za ta yi kuka. Lamshe ido yana ciwo da kai. "My God, be with you love," ya faɗa a hankali tare da cirewa ya riƙe hannun Maryam suka tafi. Wani kuka ta saki tana faɗin, "Please Abba, Maryam, dan Allah wallahi na fasa zuwa. Zan rayu da ku. Abba na, kar ku bar ni," ta faɗa tana ƙoƙarin fisgewa da karɓar da Jebi ya mata sosai. Ya rungume ta yana shafa kanta har suka shiga waiting room. A cikin motar suka iske Malik ɗin zaune ya kifa kai a steering har suka shiga ba wanda ya ce ƙala. Can zurfe motar ya sa shi kunna motar suka tafi. Tafiya suke kamar kurame. Abba na kallon wandon gefen shi. Maryam na kallon ta gefenta tana fira da kuka a hankali. Malik kam gaban shi kawai ke kallo ba tare da ya ɗauke ido ba. Da daddare suka isa hotel ɗin da ke kusa da asibitin. Suka sauka, tana rungume jikin shi har suka shiga ɗakin. Sannan ya zauna da ita gefen gadon. Ya koma yana ƙoƙarin shigo da kayansu. Lokacin da ya dawo, tana ƙoƙarin shiga toilet. Da sauri ya matsa tare da rungumo ta jikin shi. Ganin za ta faɗi. "Baby, ba za ki jira na zo na kai ki ba?" Ɗan murmushi ta ba tare da ta ce komai ba. Hancinta ya ɗan ja yana faɗin, "Idan kika faɗi fa, kar ki sake, kin ji ko? Zan miki komai kike buƙata. Amma me zaki a ban ɗakin?"
A hankali ta ce, "Zan yi wanka ne sallah." Ɗan waro ido ya cike da mamaki. "Wani irin sallah kuma, baby? Bayan kina jini? Come on, mu je na taimaka miki ki wankan." Shiru ta masa suka shiga toilet ɗin a tare. Sannan ta kalle shi da ranannin idanuwan ta ce, "Please, ka fita, zan iya wankan da kaina." Fita yayi tare da janyo mata ƙofar. Mintuna kaɗan ta fito tare da towel, sannan ta ɗauki kayanta da pant ta koma toilet ɗin ta saka. "Bara ni ma na yi wankan ko, baby?" ya faɗa yana ɗan rungumota tare da kissing ɗin wuyanta. Tsikar jikinta ta tashi, cikin dabara ta janye jikinta tana murmushi. Shimfiɗa abin sallah ta shi kuma ya faɗa toilet ɗin. Da sauri ya fito yana yatsuna fuska. "Baby, waɗancan kayan da kika cire ya za a miki da su?" A tunaninta ya san dai wankewa za a yi, sannan yana sanar da ba za ta iya wankewa da kanta ba. Shirin da ya ga ta yi ne yasa ya ce, "Baby, za a zubar da su ne ko?" "Zubarwa, baby?" ta tambaya tare da ƙura mishi ido. "Yeah baby, kin san dai ba zan iya wanke waɗancan ƙazantar ba ko? In fact ma ni na tsani jini kowane iri ne. Kin ga kenan sai dai a zubar da su." Ya ƙara shi magana tare da faɗawa saman gado. Kafanta ne ya faɗi, ta bi shi da kallon, sannan ta ce, "Amma ka san ba ka son jini, ka yarda da aure na, sannan kuma ka biyo ni. Ai da ka yi zaman ka Najeriya. Mun taho da Maryam. I'm sure za ta yi min duk abin da nake buƙata." "No baby, jinyar ka ai dole sai mu haraminki. Zan miki komai. Jini ne kawai ba zan iya taɓawa ba. Please, ki dan shiga ki saka su cikin leda sai na yarda. Ina son zan yi amfani da toilet ɗin." Uwar harara ta saka mishi tare da kafar sallah abinta. Har ta gama sallolinta yana kwance ya kasa shiga toilet ɗin. Sai ta gama addu'a sannan ta dafa bango za ta shiga toilet ɗin. Da sauri ta sai na faɗin, "Baby, na ce miki ba za ki iya tafiya ke kaɗai ba. Kada ki faɗi." Banza ta mishi har ya kai ta toilet ɗin ya fito yana rufe hanci. Kawai ta zuba a ledar. Kin bashi ta kama hanya za ta je ta zuba kamar yadda ya ce. Tana masifar son dogon rigar saboda lokacin da abbanta ya je US ya sayo mata ita, amma tana ganin ta jefar da ita a cikin dustbin ɗin harabar hotel ɗin. Kada ta dawo yana toilet tana wanka. Cikin jakarsu ta buɗe ta fito da katuwar leda ta shimfiɗa saman bed ɗin, sannan ta kwanta tare da rufe dukkan jikinta. Ya fito yana goge kanshi da tawul. Ganin ta lulluɓe ya sa shi ƙarasa bakin gadon ya zauna yana faɗin, "Baby, ba dai har kin kwanta ba, baki ci abinci ba?" Ya ƙara shi magana tare da yaye blanket ɗin yana kallon bayanta. Ɗan ƙaramin tsaki yana faɗin, "Gaskiya wannan abun bai kyauta min ba, baby. Da yanzu muna can muna enjoying life ɗinmu wallahi. Ko da yake sati 2 ne ma zai yi, kuma kafin lokacin kin warke, kin ga daga nan Istanbul za mu je mu yi honeymoon ɗinmu ko?" Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Waye ce maka sati 2 zan warke? Idan sati 2n yayi ban warke ba fa?" Ta na faɗa haka ma baby, yanzu dai tashi ki ci abinci. Bata kuma cewa komai ba, ta gyara kwanciyarta. "Abu za ki ci abincin ba, baby? Shikenan, ai cikin ki ne. Ni dai ba zan iya kwana da yunwa ba." Ta masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya rayuwar Jebi da Safina za ta kasance a Indiya. Anya kuwa zai iya jinyar nan tata ko ba zai iya ba? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.